Sannu na yau da na gobe, sannu mazan jiya goga mazan jiya sun san ɓalere bawan sarki da ɗabale mazan yau mata, ka cika ganin maza kamar 'yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba.
Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV, Gidanmu Arewa da kuma 'Yan Mazan Jiya TV. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'Yan Mazan Jiya, shirin da aka tattauna da tsahin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo. Wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shafi tarihi ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfadowa da al'adunmu na gargajiya. To kamar yadda kuke gani yau dai har yanzu muna nan cikin garin Sokoto, kuma muna tare da Baba Muhammadu Kalhu wanda muka daɗe muna ba ku tarihin Shago wanda kuke aiko tambayoyi kuma insha Allahu bakin gwargwado yana ba ku ansa. To kafin mu ci gaba baba, akwai wasu mutane guda biyu da suka taɓa ba da sako a baka, duk da guda shi dai bai yi complain ba. Ibrahim wanda ya ba da 5,000 a kawo maka, kuskure ma ni ni kawo ma 10,000 lokacin. Shi kuma guda Wamban Masaka ne. To Wamban Masaka bai ce komi ba.
Ta Zamfara, hannu ce ko ta Zamfara.
Kwarai da gaske. To sun ji yayi shi Ibrahim yayi complain bai ga na yi bidiyo na baka ba. To sai ka tabbatar mai.
An tabbatar an ban waɗannan kuɗi Ibrahim, in Allah so. Ibrahim, ko kai an na gura-guri ɗin da aka Na gode kuma ƙwarai, lalle an bani abin nan.
To kai mai godiya. To sannan Wamban Masaka babban mutum na baba.
Wamban Masaka shi ma na ga sako ne. Ya zo ga hannuna kuma na gode ƙwarai.
To madalla. Baba, ga wani sako daga Alhaji Usman Zara Mai Goro. Can baya ya taɓa ba da 10 a baka, to ya ƙara musu yawa, ya ce ga 20 a baka. Shina nan Kano. Usman Zara Mai Goro, masoyinka na ƙwarai.
Alhaji Usman, na gode.
Na yana ɗaya daga cikin waɗanda sun ka damu ya daɗe bai ga sabuwar hira ba.
Gaskiya ne.
To baba. Akwai
Sannan kuma don Allah Alhaji Usman, na gode da alherin da ya kai min. In akwai da za a yi dai mu ɗan haɗu ko in ba da wani saƙo ni ma na daban wanda za a kai maka.
Kwarai da gaske.
Amma sai na samu lamba wayar ka.
Zan baka.
Da tau sai mu yi magana da kai.
Awo, zan ba Usman mai, zan baka, zan bashi.
Alhamdulillah.
A gurguje baba. Ɗan Anace ya ce ya tare hanyar Bakura, ya tare Mahara, ya tare Rini, ya je Ekohoji, ya ishe bayi waɗanda ba awa takakka. Tambayar ɗin shin Ekohoji na a garin su Shago?
Eh to.
To mi kai shi cikin garin, dambe na aka nuhin shi kai ko kuma mi aka nuhi da wagga kalma?
Wato Ya tare can ko ina.
dambe kai da yan garin su?
Ya taho Ekohoji ko ya iske.
Ba awa takakka kuma.
To ai Shagon abba awa takakka don duk waɗannan da a waɗannan garuruwan babu mai toha takakkar dambe cikin Ekohoji, Shago na nan.
Na'am.
Ka fahimta Alhaji Alhaji?
Ba wai wasu bayi ne annan ba, ba wasu 'yan dambe ne waɗanda ke tsorata Shago ba.
ba wasu Launi na na kiɗi yasa cewar babu mai ma takakka tunda babu mai Shago da ya tafi garin wasu ya kashe ke su ya dawo. To balle a to iske shi gida.
To sai an na kutubi na jan gebe ya taho ya tashi tona mai asiri. To baba, Allah dai ya hidda Shago.
Wallahi.
To baba, maganar Roro na Gulma da ka ba mu labari an kase cikin Gumi har ɗan ana cika cewa hansari na. To akwai waɗanda yake da ɗan jayayya ya ce ina na an kai damben cikin Gumi, tun da kila shi yanzu ko da ma kila an kai damben nan ma kila bai rayu.
Ya shekara 50.
To Wasu ka san mutane da mugun son gaddama wani lokaci.
To shi tambaya nan Gumi. In akwai dattijon da shekara 50 ko 60. Shekar da an kai dambe da
Kai shi 70 baba, don dai ɗan shekara 50 bai kalli damben Shago ba.
Wallahi bai kalli damben Shago ba.
Sai dai 70 ko
Sai dai mu da ada 80 ɗin gadon bana da takwas garan da watanni.
Tau. Tau baba.
Na ta yaƙin Biyafara wallahi.
Ina To ƙwarai.
Halbi. Na ƙara gwada ma wasu su gani. Gashi.
Duk mai ta baba ikon Allah na baba. In sun ka ga hoton aurenka na wannan na farkon nan da ka gwada min, duk wannan gaddama da ta ƙare tun daga ga jiki ne ga shekarar da an ka yi shi. Ai tun nan nace to lalle da an ka lisa an ka tabbatar da shekarar baba 88. Baba, ina na an kai damben nan cikin Gumi?
Cikin Gumi an kai dambe tasha. Marina, Marina na da yamma ga tasha.
Na'am.
Na an kai dambe.
Na an kai dambe sa abin ganka na sama baba. Na an kai damben nan.
Na an kai dambe.
To baba.
Alhaji Tudu. Alhaji Tudu shi ya da Alhaji Mai Buhu su sun ka ɗauko, sannan suna yaran su majiya ƙarfi yara na. Babu wanda ya aure cikin su waɗanga.
Dalilin su an kai wannan dambe.
Dalilin su an kai dambe. Don ɗaki takwas ake za a Zuru an kira wannan dambe. Sai da an kai damben ɗakin nan.
Ɗaki takwas.
A'a, Gumi dai. Mu wuce za mu yi Zuru sannan an ka kashe Badakare ai.
To. Akwai wani Badakare bancin
Shi ɗin ai wanda an haka sa bakin gidan yarin Zuru.
Can na zamuna wurin
Ok, wancan na ɗan rangi wanda an ka ce an kashe ɗan gada na yamma ga Zuru. Na ɗan rangi. To baba, akwai na Ila Wanzami, akwai ɗan ɗa, akwai shi wanga Roro na Gulma da ana cewa su an ɗan Shago yawa kai kashe cikin sauƙi. Shin wai cikin su wai kasuwa cikin su wani na an kai kashi cikin sauƙi da na Ila shi Wanzami da ɗan ɗara an ce ya bashi tausayi kisan da ya mai, da wanda ya ce kamar a tunkuɗa turmi kamar a mari budurwa, da wanga da ya ce hansari na da kai ba a ce ma na Ila da shi da Roro na Gulma wai Wai rashin ɗauke wai rashin taɓuka abin.
To, hansari. Hansari ba a bugai ba.
Roro na Gulma.
Eh.
Roro na Gulma shi ya hansari ne ya ce.
Hansari ba da ya riƙai sai ce ya bashi kashi, sai ya aje shi.
Shin wai ba a ma bugi na Roro
Ba a bugai ba, ya ba da jimƙa ta ya tabbatar da wallahi mutu in ma bugai shi na iya kashe shi, sai ce na baka kashi don Allah suka ne.
To ya ce kashin na Ila bai yau ya ba kamar ka tunkuɗa turmi kamar mutum shi mari budurwa.
To da tasowa tun wurin gaisuwa gama hannu hakan ga hannu ne na dogar kulli ne na dogar kullin Shago sai ya faɗi.
Kaga kashin na Ila ko bai wuya ba. To kaga mahiyancin yanzu wagga hira akan mutanen gwamnati za mu yi ta baba. Kafin mu ida karkarewa, tun da kaga abin da ya kawo mu dai dama wanga saƙon na Usman Zara mai goro shi ɗaya kawo ni ba komi ba, amma tun da akwai waɗannan tambayoyi da ma shekaran jiya mun yi hira da wani tsohon ɗan dambe ana ce mai Isa Mai Ƙarfi na Mako, duk da shi kaga ba lokacin su Shago daga baya ne. Ya ba mu labarin wasu ɗan dambe na Gumi da kuma wani mutum guda na Ɗanbatta, Umaru Ɗanbatta.
Umarun Ɗanbatta.
Ya ce muna bancin duk maganar da ya kawo sai ta kawo rudani shine maganar kurma. Ya kawo labarin wani kurma na Malumfashi wanda ya ce bugu guda Shago ya yi mai an kasa shi cikin durum ɗin ruwa. Shin bancin kuma kai ka ba mu labarin kurman da an kai dambe da shi ko Nijar ne, shin kurma nawa akwai? Wani kuma Ƙauren Namo da ya ce su ma suna da kurma. Shin kurma nawa ya yi dambe da Shago? Shin duk gudana aka ta rarrabawa haka?
Bari in yi musu haka don kurma uku na. Kurame uku na.
Kurma uku akwai?
Uku na.
Kurman Malumfashi.
Waɗanda duk na Malumfashi. Ƙauren Namo da na cikin Nijar.
Ka kalli ka san na Malumfashin?
Babu wanda na Malumfashi ma gaba ɗaya ni ba shi zare da za a dambe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ba shi zare. Don ya yi
Mutuwa ne har lahira shi kurman na Malumfashi ko kuma ya farfaɗo daga baya?
Kurman Malumfashi da an ka buga cikin duron an ka sa shi. Rabin duron na ruwa an ka sa shi, an ka ce a zuba mai ruwa, an ka ce a dai sa shi cikin duron.
Na'am.
An ka ce a buɗe da ana ce cika a buɗe.
Akwai wani abu da ne
Sai da ɗan ana ce taho da wannan abin kiɗin nashi. Ya tsotsa tsotsa sai zo ga duron ɗin ya ce kakka fashe madaga, kakka fashe madaga, kakka fashe madaga.
Sannan?
Sai kuma sabura.
To baba, ka san ka ce shi ɗan ana ce bai yawan son a sama mutum ruwa, ya fi son a riƙe a keci wando ne a riƙe ko kuma a ɗan watsa ƙasa yadda an kai ma shi wannan na Bawan Tarasa.
Bawan Tarasa.
Missa an kasa kurman Malumfashi cikin ruwa shi?
Wallahi Kurma ga sannan tausayin ba ɗan ana ce. Don bai ji.
Bai ji.
Dab shiki amma ƙato naka. Allah ya san da na gana ya to ya yi naɗi sai ni mai haka gani ce kai. Na shi sai ci babun ta za. Shin tin ɗauko mai zare don na koyi mai kulli kulli ina shi.
Baba ke ta takawa kurma.
Ha wallahi ba
To baba zai rabe da ɗan damben ka kuma ka bashi zare. Ba zaren ƙwarai na ka bashi.
Ni ba ɗauko zare ni ce mai shi gyara naɗi ne to yayi.
Yayi a kwamce shi da naɗi ne yayi kasuwa.
To kaga yan damben yanzu da suka hauka sai a ɗauki zaren nan na kulli a da rarrace kwalba ko jire ko na wasa a na da ba a yi wannan. Lilo na aka amfani da shi.
To Isa Mai Ƙarhi, ka san lokacin ka zayyano muna 'yan damben da Shago ya kashe har lahira. To sai shi Isa Mai Ƙarfi, ka san mutane yanzu idan ka yi magana wani ya yi magana sai su ce a zo wurinka a tantance wannan magana. Duk da ina gaya musu baba akwai wanda ya kalla akwai wanda bai kalla ba. Wanda da ya kalla zai ba ku labari. Shi Umarun Ɗanbatta da ake magana da shi Isa ya magana cewa cikin Gusau Shago ya kashe shi har lahira. Gabanka an kai, kana da labari ko ka san da wannan magana?
Wallahi na san da magana.
Umarun Ɗanbatta.
Umarun Ɗanbatta wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Garka Sarkin Kudu an kai wannan.
Baba, min haɗa damben Umarun Ɗanbatta da Shago wai?
Abinda ko an musabbabin haɗi. Ɗan makaho ya haddasa wutar.
Isa ɗan Makaho.
Isa ɗan Makaho ya haddasa wutar nan.
Shi ya haɗa Shago
Shi ya haɗa, ya yi an kai, an kai, an ka so ka a yi damben nan. Sarkin Kudun Gusau sai da ya ce ka a yi damben. Da ba ban san wanda an kai ba, sai an ka dawo uban su Alhaji Ibrahim Garaci da su Alhaji Umaru Sambo Gusau. Sai sun kai tsaye, ai tun da ya taho da can kawo musu takaka sai an yi damben nan wallahi. To sai Ɗan Anace ya hasala. Ina bisa kan Land Rover sai ɗaya Umaru ɗan Ɗan Anace sai ce min, "Baba, Baba Kano," ni ce mai, ce ana kiran ka. To sai Ɗan Anace ɗauko mai gwangwani ne ka bashi kai. Ka koma can wajen mota ka bashi. Ko kuma wannan na bashi ya buɗe. Ya ɗauko zabban ne ya sa guda ne ya sa guda na. Ni ce wato marigayi za ku yau ko?
Lallai kashe shi za a yi har lahira.
Wallahi da zuwa da gaisawa ta so farin billahi lazi da Shago ya aje masa hannun nan ƙasa ya taggo shi Ɗan Anace ya tasa ya fashe mata ga faɗi yana rabka ta nan sai waya ne ya kare.
Inna lillahi wa
Nan wurin nan wallahi ya jicce.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wuya ne ya kare kal, kowa ji kariyar wuya.
Shin shi Umaru Ɗanbatta jarumi na hala?
Jarumi na wallahi cikakke. Don wajajen ƙasar Jos ɗin nan har zuwa Borno irin Numar ta Gwaza Gamborun Gala ya yi ta kashe mutane. Wallahi.
Ashe ƙarfi ne bai kai ga Shago ba, zura shi ɗaya an kai.
Wallahi.
Sun yi mai sanadiyya ya mutu har lahira.
Wallahi ya mutu har lahira.
To.
Ana cikin takaicin wanda an ka kashe. Ɗan Anace ce wallahi an ka sai rai ne na ɓaci, sai an ka ce to a mai sai kuturu. Bisa jaka wallahi yana ganin bawan Allah ne ya ƙare.
Ya da maso dangi ne.
Eh.
To baba, da wani hannu ya kashi Umaru Ɗanbatta, hannun dama ko hannun hagu? Hannun hagu ya ɗaure mai.
Banna da hagu akai.
Ai shi Isa mai ƙarfi ya gaya min duk wanda da kaga Shago ya ɗaure mutum hannun hagu to ana ji da shi na ana kurin wani shege na.
A nace ma da kira ma ai abin da ya ɓata ma kowa rai. Sai Ɗan Anace ce Bello, ya ce ne Umaru, sai ce Umaru kira min Bello. Sai ni Bello ya ce mai, ya ce to ana kira. Ni ce me? Ya ce kiran ka aka, ni ce na sani bari in koma. Sai na koma cikin Land Rover ta ni buɗe jikata na ɗauko ɗan gwangwani na.
Ka bashi.
Ina tahowa sai Ɗan Anace ce Abdullahi kai. Sai ga Bello can. Ni ce mai, ya ce mi za a yi? Ni ce naka tai ka ga Bello can ka gane. Ina zuwa ni buɗe ni bashi ya ɗauko ne ya sa.
Wato da ya sa waɗannan ga hannun hagu.
Wallahi duk wanda ya buga shi na zuwa alƙiyoma.
Inna ilaihi raji'un.
In shi na tausan ka.
Ya ka sa ma hannun dama ku yi bari.
Sa guda zai yi, kuma shi da ya riƙe ka za ka ji ya baka majiriya an ƙare da kai. Majiriya ta. Wallahi Alhaji Alami da ya riƙe ka majiriya ta sai shi buga ka faɗi. Kuma za a kece wando, a riƙe azzakarin mutum kashi fitsari ko a ce a watsa mai ƙasa.
Ta. Baba, akwai wasu 'yan dambe guda uku na Gumi da shi ya yi magana su. Ya ce akwai Ɗari, akwai Umarun Gayari, akwai Sani Aska.
Sani Aska.
Sani Mai Aska.
Sani Mai Aska.
Ya ce Sani Mai Aska ya gagari Shago.
A'a.
Sun yi karo biyu bai kashe Shago ba. Ya ce to mi faru ya kashe
Sani Mai Aska an ka sai.
Tau.
Bello ɗan Kalho shi a shaida an kashe Sani Mai Aska. In garin Gumi akwai wanda ka musu, shi taso shi taho nan hilin 'yan Akija. Ko yanzu ba a rasa tsohin da za su faɗin wannan magana.
Na kashin da an kawa Sani Mai Aska.
Sani Mai Aska. Sani Mai Aska an kashe shi.
Tau.
Sannan wanda har an ka daɗe ana buga da ya so uku tare da Shago don ko shi tsayi abbai, Shagon Jabo. Don Shagon Jabo tsaya abbai. An ɗauko Shagon Jabo an kawo Gumi nan Marina a yi dambe. Shagon Jabo bai tsayi nan na ai Ɗan Anace ce Shagon Jabo ka zama muna ɗan gardawa. Don ba a dambe da buji.
Bayan ya kashi Shagon Jabo na Sakkwato da Shago ya gagara Gumi, sai an ka ce a biya Jabo a wuce da Shagon Jabo.
Awo.
Kuma ya je ya kasa hidda kice wuta
Ina bai tsayi. To nan ana cika ca to kai Shagon Jabo ka zama muna ɗan gardawa.
Ga labari ga tarihin da mun ka samu kuma ka tabbatar mana da shi cewa in suna dambe da Shago wani lokaci Shagon Jabo taɓarya aka sawa rabon su.
Eh, da taɓarya aka
Saboda hannu bai rabon Shagon Jabo da Shagon Mahara. Mi tsorata Shagon Jabo ya bar tsaya ma Shago halan?
Wallahi lokacin nan ni a kira wallahi. Allah shi gafarta masa su Alhaji Tudu.
Amin.
Bello kaji, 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 ni ce to shikenan. Da niyyar wallahi aka sai. Sai na ɗauko zobban nan da aka ba Shago, an kira ni a ɗauko zobba, sai ni ce wallahi na baro su gida.
Kuma suna garin.
Shi ya hidda Shagon Jabo.
Shi ya hissai. Kuma wala ba wani abu an ka ban ba, sannan buhun dawa na an ka ban guda da sule 5. Don kuɗi na sannan.
To baba.
Buhun dawa ƙaura.
To shi Ɗari fa?
Ɗari shi an ka
Ina an ka kashe Ɗari? Ya ce min an kashe Ɗari.
Ɗari inda an ka sai Tambuwal.
Cikin Tambuwal an kashe Ɗari.
Cikin Tambuwal an ka sai garkan Mai Ragongo.
Nan an kashe Ɗari na shi cikin Gumi Ɗari yake ko Gayari yake?
Gayari shike. Nan ya to ta ni ma ni Suna da 'yan dambe uku sun kai.
Ashe Gayari suna da 'yan dambe. Akwai Umaru, akwai Ɗari, akwai Sani Mai Aska, ƙwarai.
Don Sani ni shi nace ma ni da nan Tambuwal ta Romo ni bi. Ta nan kudu ga Tambuwal nan ni tema ɗauko wasu kaya. An ka ce min ga 'yan damben da za su tahowa su yi dambe da Shago Tambuwal. Ina da Land Rover ɗan ana ce in sarkin Gayari ya bashi kyautar abinci. Don mu sannan sarakuna ka ba da kaya mu ci.
Gaskiya ne, tunda sarakuna ka kiyon ku.
Eh, sarakuna ka kiyon.
To shi Umarun Gayari ya ce sarki ya hana damben Umarun Gayari da Shago cikin Sakkwato nan Marina, shi ma na ya ce an tashi ne. Bancin nan sun haɗu wani wuri.
Shi na an ka yi cikin Gumi Marina.
Again.
Again.
Bancin Roro na Gulma nan inda an ka kashe Roro na an
Ai ba su da hilin dambe in ba wurin nan ba, in ba yanzu da zamani canza kasu da tasha da kasuwa ta koma bayan gari.
Sun koma bayan gari, hanyar nan ta Falale ko?
An ka hau gada.
Kwarai da gaske.
Falale, ni Falalen kullum in muna nan sai na zo Falale. Kullum sai na zo Falale garin su Ɗan Kurjen.
Wurin Ɗan Kurjen ko?
Eh, sai mun zauna da shi muna hira.
Allah ya ji kan Ɗan Kurjen shi ma.
Shi ko kaga da jaka shi ka tuwa kasuwar Gumi.
Kwarai da gaske.
Bisa jaka da lage.
Gaskiya ne. Wai lokacin da Ɗan Anace ke cewa wai lokacin da za shi Rara dambe arne ko ruwan raha bai sha ba. Raha 'yan dambe isko ya buge su ya wuce, ko kuma biyowa an kai an ka isko babu 'yan dambe ya wuce?
Biyowa an kai babu kowa.
Ba su iya taro ne.
Babu, ba mu da 'yan dambe.
Nan Raha babu 'yan dambe.
Babu 'yan dambe. Muna tunanin to ina za a yi, ina za a yi, kai. Ina abin nan da ya gagara.
Ka ko wanga sarkin hawan Raba, Alhaji Idi.
Alhaji Idi Raba.
Eh, Idi Raba, Idi Bahago wanda ya dambe shi ma ya ce nan Rara nan Shago ya kashe Umaru Tulku. Kai ka faɗa min Rara ya kashe Umaru Tulku.
Rara ya kashe.
Amma kaga su Umaru Sanda ɗiya ne sun ce min ba a kashe ba.
Rara, Rara. Umaru Tulku su ɗiya ne tunda suna da suna da adabalin Shago nan da nan.
Sun sani ai, Na'am.
Kullin Shago na nan wanda ya dwagai. Ya yi faɗuwar 'yan bori.
Baba, nan za mu dakata. Alhamdulillahi, maganganun da Isa Mai Ƙarfi ya yi wanda mutane sun ka kira sun ka ce a to ka tantance, ya naka gwargwado ka tantance mana abubuwan da ka sani. Jama'a masu buƙatar memorin mu, har yanzu memorin nan suna nan. Kuma dun ku an ka yi su. Waƙan nan ta kirarin Shago da baba ya ce zai ba mu a tura muku mai buƙata. To an samu wannan waƙa, an samu kirarin na Shago wannan wanda baba, kirarin nan da baba ya yarda da shi. Kirarin nan da mun ce za mu yi muku fashin baki, to tahowar mu gaba da MP3 mu da waƙa za mu zo. Ana kunnawa baba shina fassara mana, kuma za a gaya muku inda an ka yi kirarin. Wane gari na? Dalilin mi garkawa na an ka yi wannan recording ɗin wannan da baba ka gaya muku. Haka zalika bancin waƙoƙin Ɗan Anace da Shago, muna da waƙoƙin har Isa Ɗan Makaho zuwa ƙasa. Shehu Ɗan Kiɗi Nasarawa, Ɗan Bala da Mure, Ɗan Matiwa Babe, duk wani babban mawaƙi na da har su a ba mu. To insha Allahu muna da su ga masu kallo waɗanda suke buƙata insha Allahu.
Memorin su aje.
Akwai memorin su. A madadin duk waɗanda sun ka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Buhari Shehu Kajiji mai ɗaukar mu hoto da shi Baba Muhammadu Kalhu da ya ba mu lokacin shi mun ka tattauna da shi. Ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Kuma Ɗan Tambuwal ina gaishe ka.
To ba Tambuwal ɗan Sokoto, Baba Kalhu na gaishe ka. In Eh, ya ce sai ka bi ɗaya, akwai ka bari ma yana kawo ma shi hannan.
sai ka bi ɗan. To shi.
Insha Allah zan gayyato ma shi hannan, amma ka samu hura mai kyau da nono da suga ka aje ma Tambuwal.
Mutanen Tambuwal kilishi sun kai yawanci.
Ok, to ka sai ka neman mai kilishi mai kyau. Ai yana nan garin ga cikin Sokoto.
To, ba jikokin su Alhaji Mamman Ɗan Daudu na ba?
To,
Da limamin Tambuwal. Ko ɗan jikan Hawa kake mai tuwo.
To.
Ɗan Tambuwal.
To shikenan. Zan To shikenan, zan tambaye Tambuwal.
Ko Baban Dori.
Jama'a ku huta lahiya.